Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da zuwa wannan tasha tamu ta N Rahim TV. Labari da ɗumi-ɗuminsa. A yau ne Malam ya yi bayani akan zaluncin da aka yi ma Seaman Abbas. To ku kakkaɗe kunnenku ku ji abin da Malam.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana ranar da kamar yadda muka roƙe shi kuma muka mika kuka gare shi na abin da ya faru na zalunci da aka yi wa sojan can da ake ce masa Seaman Abbas, ko ake gaya masa Seaman Abbas, wanda matarsa ta je Brekete Family ta kai kukanta gurin Ahmad Isa. Da fatan shi ma Ahmad Isa din Allah subhanahu wataala ya taimake shi kuma ya kara masa ƙwarin gwiwa wajen irin wannan agajin da yake yi. To bayan kuka da muka mika ga Allah subhanahu wataala, kamar yadda muke ganin a videos a yau ko jiya ne, a cikin yardar Allah, Allah ya karɓi kukanmu kuma Allah ya amsa addu'o'in bayan Allah waɗanda suka yi addu'a kan Allah kuɓutar da wannan bawan Allah daga hannun azzaluman da suka zalunce shi. To ko shakka babu, alhamdulillahi, muna godiya ga Allah subhanahu wataala wacce ba ta da adadi, domin kai tsaye kafin mu gode wa Allah, kafin mu gode wa kowa, shine farkon wanda ya kamata mu gode wa, domin shine ya yadda ya amince wannan abun ya faru na fitowar wannan bawan Allah. Abu na gaba da zan yi magana akai shine fitowarsa kamar ta zo da wani abun da kusan zan ce bai ba mu mamaki ba. Abin da yasa bai ba mu mamaki ba shine abu biyu ne yasa ba zai ba mu mamaki ba. Na farko, saboda mun san suwaye shugabannin ƙasar mu, kuma mun san komai yana iya faruwa. Saboda haka shi yasa muna gaya musu mun san duk abin da suka yi za su iya yi, musamman in na zalunci ne. Wallahi duk abin da suka yi mun san za su iya yi. Saboda haka ba ma wani jin cewa abin da suka yi wani abu ne daban wanda yake muna tunanin watakila ba zai yiwu ba ko ba za su iya yi ba. A'a, mun san za a iya. Sannan korarsa da aka ce an yi, ni na ji daɗi, na yi murna. Me yasa? Saboda zamansa ya ci gaba da wannan aikin shi a karan kansa shi matsala ne ma a kansa, domin dama abin da nake tunani, ko da ma sakinsa aka yi, ya kamata ma ya yi zanar ritaya kurin ya bar wannan aikin, domin wannan aikin bai karɓe shi ba, kuma aiki ne wanda yake shi a tattare da shi wannan aikin duk wani abu wanda zai ja masa matsala a rayuwarsa to ya same shi a wannan ta dalilin aikin nan da yi. Sai dai mai addu'ar Allah subhanahu wata'ala, dukkanin wanda yake zaluntar mu mu talakawa, a cikin jami'an tsaro ne talaka yake aka zalunce shi, ko a cikin talakawa ne mu civilian, har gobe muna addu'a da Allah ya isa ba za mu taɓa yafe wa duk wanda yake zaluntar mu ba. Sannan ɓangaren gwamnati da suka ce suna nan suna bincike dangane da wai abin da yasa aka kulle shi ko aka yi kaza aka yi kaza, wannan binciken mu a matsayin mu na talakawan Najeriya, na ji wasu suna cewa ma suna so su ji bayani na binciken da aka yi, mai aka tattara. Ai wannan baya da amfani a gurin mu, wallahi ba ma neman sa, domin wannan binciken a fito da shi mu ba zai mana wani amfani ba kwata-kwata, domin da Abbas, Seaman Abbas na hannunsu ne, ko a'a yana a matsayin soja ba a kore shi daga aikin ba bayan ya fito, ko a'a yana kwance a asibiti baya iya tafiya, baya iya tashi, baya iya kaza, baya iya kaza. Wato shine zamu buƙaci binciken, dan watakila an yi binciken a ganin mu za a fito da mai laifi, domin muna zargin wancan babban shine mai laifi. Saboda haka muna ganin in an fito da laifin zaluncin da aka yi masa, za a iya zuwa a hukunta wanda ya zalunce shi. To amma wannan korarsa da aka yi, wato shi yake nuna ko da wancan babban zaluntar sa ya zalunci banza, ba abin da za a yi, ya ci banza. To amma abin da nake so in nuna wa mutane ko in nuna wa irin waɗannan manyan da suke zaluntar mutane, abu biyu ne ina son ku sani. Ko da babu lahira, a ce ba za a je lahira ba, akwai wani abu da yake maimaituwa tsakanin al'umma wanda Alkur'ani ya gaya mana: wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Ka kaddara Qur'ani larabci ne kurun wanda ba wani hukunci ba ne daga Allah. To amma abin da Qur'ani ya faɗa ɗin nan magana ce wacce haka take, kuma Yadda duniya take jujjuyawa ya tabbatar da haka. Saboda me? Saboda yau kana ji da wata damar ka, duk girmanta duk kankantar ta, kana wulakanci, kana abin da ranka yake so, an jima kaɗan sai ka ga baka wurin. A wannan ƙasar, idan kana takama soja ne kai, ka riƙe babban mukamin da zaka ci mutuncin duk wanda kake so, kana ganin ka kai matsayin da ba wanda ya isa ya maka wani abu. To mu 'yan Najeriya, kamar inda na sha faɗa, yanzu zan maimaita, muna nan a Najeriya, a gabanmu irin su Ibrahim Badamasi Babangida suka yi mulki suka gama na soja. Wani na san ƙarya kake, duk wallahi duk zafin ko shugaban ƙasa aka baka a yau da ka zalunci wannan bawan Allah, in a yau shugaban ƙasa aka baka, sharafin da IBB yayi wallahi baka isa kai ba. A gaban mu IBB yayi sharafi ya tafi. Bayan IBB ba a daɗe ba, yana gusawa Abacha ya shiga. Ba wai civilian ba, na rantse da Allah, soja har gobe sojoji idan ka ce Abacha gaban sojoji sai gaban su ya faɗi. Amma ina Abacha? A fadar shugaban ƙasa Abacha ya kwanta ne, ba a maganarsa. Gidan soja ba zai manta da irin su TY Danjuma ba, gidan soja ba zai manta da irin su Olusegun Obasanjo ba, da manyan-manyan sojoji waɗanda waɗansu sun mutu, waɗansu suna nan da rai muna ganin su, waɗansu sun riƙe ƙasa. Duka waɗannan a yanzu an wayi gari idan ana maganar gidan soja sai dai a ce da sun yi. Ba wanda su ba su isa yanzu a gidan soja su faɗa a ji ba, ba su isa su faɗi magana a gidan soja yanzu ta zama doka a rubuta ba. To lokacin da waɗancan suka shuɗe, kai ana ta kai waye kai? Saboda haka ko ka taka sannu ko kai duk abin da ka ga dama, akwai ranar da wallahi ko hannu aka saka maka a baki wallahi baka isa ka ciza ba. Wannan in an ɗauki a duniyance kenan. In kwa abin da muka yi imani da shi muka tabbatar gaskiya ne shine duk wanda aka zalunta Allah ba zai yafe ba, Allah ba zai yarda ba, sai ya ɗau fansa. Idan muka ɗauki kuma wannan kuma shine daji, shine tabbas. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana addu'ar wanda aka zalunta ƙofa buɗe take wajen Allah ya karɓe ta. Tsakaninta da in ta je gurin Allah babu wani hijabi da sai ta tsallaka sannan Allah ya amsa ta. To ko iya wannan aka ƙyale wanda yake zalunci ya ishe shi. Saboda haka da wannan muke cewa ba wai wannan mutumin kaɗai da muke zargin zalunta sa aka yi ba, duk wanda yake tunanin yana yin zalunci, wallahi tallahi mu mun yi imani kuma na rantse da Allah ya shirya ran da zai girba abin da ya shuka tun daga duniya. Mu mun sani muna kallon azzalumai daga duniya suna girba abin da suka shuka kuma kafin su je lahira wallahi mutum sai ya yi da na sani. Saboda haka bincike da ake yi da bayanai da ake tunanin za a gaya mana mu 'yan Najeriya kawai ba mu buƙata, ƙyale mu kawai ya isa. Ba ma so kurin bayanan ku in kun yi ku tattara ku kunshe su, tunda na san wallahi na yi imani bayanan da za ku ba mu wanda za su yi mana daɗi ba ne, wanda ranku ya ga dama ne, domin abin da kuka ga dama za ku yi. Kuma ina son gaya mutanenmu, musamman 'yan Najeriya, mu da muke yin zaɓe, duk waɗannan problem ɗin da suke faruwa ga baki ɗayansu asalin tushensu shine 'yan siyasar mu ne. 'Yan siyasar mu ne, domin kamar yadda na faɗa su ne maciya amanan mu, su ne maciya amanan Najeriya, su ne maciya amanan mulkin ƙasa. Domin wannan ana maganan soja ne wannan abubuwan suka yi wannan damaging duka waɗannan abubuwan da suka yi na ɓacin rai, ba ana tunanin soja ba ne. Ba fa shine General Christopher Musa ba, ba shine Chief of Army Staff ba, ba shine Chief of Navy ba, ba shine Vice Admiral, Air Vice Marshal, shugaban sojojin sama ba. Duka wannan ba wanda ya wannan abin duka ba shine waɗannan ba. Kuma wanda ya fi kowa girman mukami cikin sojoji shine General Christopher Musa, ya fi kowane soja mukami ba sa ansa. To Christopher Musa bai zama ba kan mukamin da yake kai sai da shugaban ƙasa ya masa signing, ya sa hannu ya dana da shi. Kaga kenan idan ana maganar wani soja har ya fito ya abin da ya ga dama, to 'yan siyasa suka bar shi, domin shugaban su ma gaba ɗaya overall shugaban ƙasa ke control ɗinsa, domin shugaban ƙasa shine commander in chief of army forces. Saboda haka idan 'yan siyasan mu suka gyaru, suka zama mutanen kirki, wallahi sun matallahi tun daga kan wani sojan da ya fi kowanne mukami zuwa ɗan sandan da ya fi kowanne mukami, babu wanda ya sai ƙara zaluntar ɗan ƙarami. Amma matuƙar wayannan 'yan siyasan namu suna nan a lalace, suna nan damage, za su zalunce mu civilian. Sannan a gefe ɗaya kuma jami'an tsaro su na sama azzaluman cikin su su dinga zaluntar na ƙasa. Abin da zai dinga faruwa kenan. Yasa na ba da shawara a baya, zan ƙara maimaita ta yanzu. Inda gaske muke da abubuwan da ake a Najeriya yana damun mu, 2027 tana zuwa, mu karkaɗa ƙuri'a dan girman Allah. Wanda yake cewa ba zai zaɓe ba, kar ya fasa yi, domin kar ya kai ya fasa.
Ya fito ya zaɓe, domin wannan lokacin shine lokacin da inda gaske muke Najeriya ana zaluntar mu, za mu fito mu rufe ido mu canza wa'innan shugabannin. Domin wallahi ba mu canza wa'innan shugabannin ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, Najeriya ba za ta taɓa zama lafiya ba. Dole sai mun canza su da ƙuri'unmu. Duk mutumin da yake kan kujera a yanzu, ko na kirki ne, kurin mu canza shi mu kawo wasu, mu yi sabon zubi. In muka yi sabon zubi, su ma ba su mana ba, kawai shekara 4 su ma mu juye su mu wasu. Dan wallahi ina gaya muku, idan ba a yi haka ba, kun ga abin da ke faruwan nan ba zai taɓa dakatawa ba. An dinga zalunci kenan, an dinga yin cuta. Kuma in dai cikin sojoji, cikin jami'an tsaro ana samun irin wannan, na sama yana zaluntar na ƙasa kuma a rasa yadda za a yi, ƙarshe za a dinga sage wa samarinmu waɗanda suke son shiga aikin nan, za a sage musu gwiwa. Kuma waɗannan samarin da suke shiga, waɗannan kuratan, waɗannan ƙananan sojojin, ƙananan 'yan sandan nan, su fa ake turawa fa su ba da tsaro, su ake turawa gurin yaƙi. In ana tafiya irin wannan, ku gaya mun yadda abubuwan za su yi tafi daidai. Saboda haka to ka'ida, wallahi summa tallahi, idan muna son komai ya tafi daidai, wallahi 'yan siyasan nan gabaki ɗayan su komai daga gurin su yake. Sai mun canza su. In zaɓe ya zo, sai mun girgije su tun daga kan shugaban ƙasa, mun canza sabo, da sharaɗin kuma duk wanda za mu zaɓa muna da ajanda ta abin da muke so in ya hau kan mulki ya mana. In bai mana ba, mu gwada masa abin da muka gwada waɗannan. Wannan shine shawarata. Saboda kuma da wannan nake roƙo na ƙarshe a Barkatai Family, ko in ce Ahmad Isa, abin da kai Allah ya saka maka da alkhairi. Na biyu, duk waɗanda da gaske suke za su taimaka wa matan nan da wannan bawan Allah, kamar yadda Ahmad Isa ya faɗa a nasa, akwai account number na matar da kamar in abin da na ji dai gaskiya ne, akwai account number na matar wanda za a faɗa ko wanda zai zama daga gurin su a Ahmad Isan ne, wanda shine account number da za a taimaka musu. Talakawa, idan da gaske mun ji haushin wannan abin da ya faru, to abin da ya kamata shine wannan matar ya kamata daga nan zuwa 'yan kwanaki ya kamata mu haɗa mata kamar miliyan 500 ta account ɗin da shi Ahmad Isa zai tura kenan za a gani. Mu haɗa musu kamar miliyan 500. In kuma Allah ya sa an samu abin da ake so, mu haɗa musu kamar naira biliyan 1, ta yadda da ita da mijinta nan watakila ma za su bar Najeriya su daina rayuwa a nan gurin su ƙara gaba. Domin wannan kuɗin shine mu za mu huce haushi, su ma su huce haushi. Waɗanda suka zalunce shi su ga cewa watakila idan kuɗi suke takama da shi, domin wanda ya zalunce shi nan in ba mutuwa ya ba, dole sai ya bar mulkin ai. In ba wai ya mutu akai ba, dole sai ya sauka. To ya ga cewa mu mun haɗa masa kuɗin da shi ma kansa bai isa ya ja da yaron ba. Wannan shine kurin abin da za mu yi mu huce. Kuma insha Allah muna sa ran duk waɗanda suke da niyyar taimakawa za su taimaka through wancan account ɗin da Ahmad Isa ya ce zai bayyana shi, zai fito da shi dan a taimaki wannan matar. Dan Allah ƴan uwa a taimaka, ba wai maganar baki ba, domin kar mu zo mu yi taɓa ɓatun baki kuma yanzu sai su Ahmad Isa sun saki account number da za a taimaka wannan matar, kaga duka abin da aka samu gaba ɗaya abin kunya ne. Domin ya kamata mu ba mara kunya, mu fita tun da mun yi magana da bakin mu, kuma mu taimaka musu da dukiyar mu. In an ba da account number, mu taimaka mu tura, ta yanda shi da kansa zai ce gwara da Allah ma ya sa ya bar aikin sojan ma, shi ya fi masa alkhairi. Da wannan muke roƙon Allah subhanahu wataala, duk inda azzalimi yake, Allah subhanahu wataala ya mana maganin sa duniya da lahira. Da wannan kuma muke fatan Allah subhanahu wataala ya taimaki Ahmad Isa da shi da duk waɗanda suka sa hannu a cikin fito da bawan Allah nan. Assalamu alaikum.